Na wannan shafi mai albarka, barka da wannan lokaci. Kamar da aka sani dai, Jamilu Bauchi suna na, ɗan autan malaba na garin Katsina. Idan yanzu ka laluba mu a Jamilun Kulu TV a TikTok, a YouTube, a Facebook, za ku yi tozali abubuwan da muke ɗorawa. Kamar da muka kawo muku wannan hidima ta Sayyidina Rasulullahi A wannan gari mai albarka na Bakori, wato garin Makama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma gashi mun je wurin shehi mai gayya mai aiki, wanda shine ya karanta wannan babban littafi. To dai ɗan magana sun ce waƙa baki mai ta yi. Akar makallahu ne, barka da wannan lokaci. Akar makallahu, da farko da ni da masu kallo za mu so malam ya faɗi sunan shi, tunda wannan shine karo na farko da muka fara kawo malam a cikin wannan shafi.
Muna gode Allah tabaraka wa ta'ala da Allah ya kama lokaci mai albarka. Da farko dai, ni sunana Muhammadu Kansusi Yusuf Zarewa, ni mutumin Zarewa ne, ƙaramar hukumar Rogo Local Government a cikin jihar Kano. Amma wannan karatu da muka zo na wannan maulidi, gadar juna muka yi da ni da taron. Ma'ana tun asali kakana ake yin karatun maulidi, shine shi Malam Yahaya Karin Kudu Bakori, Allah ya sabanta masa rahama.
Amin saboda annabi.
Aka zo daga baya mahaifina ya dora daga inda shi shehi kwana. Daga baya kuma cikin jarabi na Allah, ba dan na isa ba, ni kuma sai ya zama na kwafe wannan kujerar bisa to kaddara ta Allah ta'ala. Kwarai da gaske.
Na'am. Akramakallahu, an sani idan aka ce daren 12 ga wata ya kama, duk duniya tana ruɗewa, hankalinta ya koma gaba ɗaya kan Sayyidina Rasulullahi. Gaba ɗaya kowa na cikin farin ciki.
Gaskiya ne.
Wani abubuwa da suke faruwa yanzu a yanar gizo, ko a jiya a wani platform mun gani wata baiwa Allah, Kirista ma ce, amma tana murna, tana taya 'yan uwa murna da wannan zagayowar wannan wata na haihuwar Sayyidina Rasulullahi. Akramakallahu, wani kira ya kamata a yi ga al'umma musulmi da su shigo cikin wannan jirgin na Nuhu, kada jirgin ya tashi ya bar su? Domin an ba mu tarihi cewa lokacin da wannan abu ya faru a lokacin Annabi Nuhu, duk wanda ya shiga wannan jirgin to ya tsira. To dan saboda a gudu tare a tsira tare, akramakallahu, wace nasiha za a yi ga al'umma musulmi ne su shigo wannan jirgin na Nuhu a tsira tare da su?
To shi dai an yi magana tsira, tsira kaya ne na mai rabo, ba kaya ne na wanda ba shi da rabo ba. Domin akwai tarihi akan wato maganar maulidi. Akwai daga cikin salafus salihi radiyallahu anhum wanda da shi yana inkarin taron maulidi kamar yadda waɗansu ƴan uwa yau suke yi musulmi. Wata rana sai Allah ya masa muwafaqa, sai ya ru'ya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya gan shi kuma ya sami mubasada, ma'ana ya sami dama har da zai tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallam akan maganar maulidi. Sai shi, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ina ganin waɗansu ba'ari a cikin al'ummarka, idan wata Rabiul Awwal ya tsaya 12nsa da 19, tun sannan ana yin maulidin sau biyu kurum, 12, 19. Sai shi nakan ga sukan sallama lokutansu, su kashe dukiyarsu, su tara 'yan uwa, su yi ta hidima na ciyarwa. Wasu na riya cewar suna murna ne zuwa zagayowar rana da wata da aka haife ka. Ya Rasulullah, wannan aiki nasu karɓaɓɓe ne ko ko juyayye ne? Amsar da manzo Allah ya bai sallallahu alaihi wasallam, sai ce man faraha bina farihina bihi. Duk wanda ke murna da mu, muna murna da shi. Wannan shaida ce cewar duk wanda ake wato murna da taron maulidi, ba shakka alama ce ta cewa ina cikin wanda za su samu rahamar Allah ta'ala, a sabbe ya zama wasu rahmatul lil alamin. A farkon karatun mu da an karanta wannan littafi na Kamar Farahi wasu na Shehu Ahmad Sukairij Al-Ayashi radiyallahu anhu, yake cewa shi kansa taron da sai a ce watan, amma yanzu tunda ba a iyakar wata din ake taron ba, to shi taron ina auna imanin mumini ne da munafinci munafiki. Misali ko ma'ana, idan watan ya tsaya ko kuwa aka zo ana yin taron maulidi, sai aka samu ina murna, ina jin daɗi, ko bai je gurin ba, amma ya yarda cewa eh, taro ne ake yi mai alkhairi na bayyana soyayya ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to alama ce akwai imani tare da shi. Idan kuma sai ya ga cewa ai taron ba shi da asali, ko annabi bai yi ba, ko kaza kaza, ko sahabbai ba su yi ba radiyallahu anhum, wannan alama ce akwai munafinci cikin zuciyarsa. Domin cewa annabi bai yi ba ba hujja ba ne a cikin addini. Annabi ya hana shine hujja. A abubuwan da annabi bai yi sallallahu alaihi wasallam, kusan In an kasa abin da muke aikata yanzu a 100, kusan 95 duka annabi bai yi su ba. Kuma waɗansu su ma rayuwar ba za ta tabbata ba sai mun yi wannan abin, amma mun yadda mu yi su. Amma a ce a murna da haihuwar Annabi sallallahu alaihi har a zo ana wato mamaki ko kace na shi akanta, amma an yadda ai ma kowa birthday. Ƙasar nan fa har birthday na masai an yi a nan ƙasar.
Gaskiya ne.
Aka ce ranar banɗaki ta duniya.
La hawla wala quwwata illa
To balle shugaban halitta alaihi salatu wasallam har a zo ana maganganu a kansa. Wannan har abu ne kawai na wato rabo. Eh, shi da inna rabo ya kai, in ba mai shi ba, ba mai ɗauka.
Gaskiya ne.
Barka duk wani Allah ta'ala ya masa muwafaka sai ya gashi ina son wannan taro, ina gaskata shi, to wannan ya gode wa Allah, fadla ce ta Allah, ba dan ƙoƙarinsa ko dan cancantarsa ba.
Na'am.
Kwarai da gaske.
To akramakallahu, saboda lokaci, ba mu sani ba ko akwai kira da ya kamata a yi ga 'yan uwa musulmi, misali kamar mu almajirai, game da abin da ya shafi karatu, saboda duk wanda kaga ana sha'awa, kamar yadda kowa ya sani, babu inda ba za mu iya gwada Shehu Ibrahim a duniya ba, domin ya kai, in ma ana wuce kaiwa, ya wuce kaiwa. Kuma Shehu Ibrahim ɗin nan ya samu wannan daraja ne domin dagewa da ya yi karatu. Wata shawara za a ba da ga 'yan uwa musulmi da mu dage mu mai da hankalinmu ga karatu don mu koyi da irin abubuwan da Shehu ya yi? Domin Shehu yana cewa idza sirtu khairun nasi sirtu wara'ahu. Shehu duk inda manzon Allah ya ɗauke kafa nan yake sa tashi. Wani kira za a yi ga 'yan uwa musulmi almajirai irin mu da mu riƙe karatu ka'in da na'in domin muka inda ake kaiwa?
To farko babbar shawara shine shawarar Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari, ya cancanta mu bi mai littafin Ahadari. Tun shekara fiye da 700 nan baya ya ba mu shawara cewar wala yahillu an yaf'ala fi'lan hatta yakuna lafi. Ba shi halatta ga baligi ya aikata wani aiki, ba kowane irin aiki ne, fi'lan kawo shi da nikira, Wani kwabarin ɗin dukkan aika, ba wani sai na addini ba, a kowane irin aiki.
Nikira, na'am.
Kasuwanci ne, sana'ar hannu ne, sana'ar ƙarfi ce, noma ne, aikin ofis ne, siyasa ne, duk abin da zaka yi dai fi'lan min af'ali. Shi ba shi halatta mutum ya aikata har sai ya san me Allah ya hukunta a cikin aikin. Kamar an ce to aka magana an bai sani ba zai sai ya bari, sai ce wa yas'al ulama, sai mana direction din yadda za mu yi aikata wani aikin. Sai ce tambaye malamai in bai sani ba. To na ma kamar in aya tambaya a ce to malamin suwa, sai ce a malamin zai tambaya wa tadiya bil muttabi'ina bi sunnati nabiyina wa habibina wa shafi'ina.
Sallallahu alaihi Ya warware duka aikin kenan.
Kawai kaya ga dora akan hanya tun fiye da shekara 700 cewa ga malamin da ya cancanta, ba ya kamata ba, ya wuce a ce ya kamata, malaman da ya cancanta a yi koyi da su ko a tambaye su akan cewar yaya zan yi zan samu kuɓuta. Su ne wato masoya Annabi sallama, ba masu kin abin da ya shafi janibin Annabi ba, ƙwarai da gaske. Har ya ƙara mana cewa in ba gane su ba, su ne Allah zai dulu ala da'atillahi wa yuhadhiruna min shaytani. Shi ko hadari ai wato wani abu ne kamar na gadon dukkan musulmi.
Na gadon, gaskiya ne.
Domin a ce musulmi bai san sunan Ahadari ba, ko bai mallake shi ko bai karanta shi ba.
Haka, gaskiya ne.
To bari a zo mu kan Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu annabi da almajiransa. Shi yasa ake je shi za ya ce idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru bihi. Yace ni ɗabi'ata duk inda fiye halitta ya tafi na tafi, in ya tsaya tafiya ta mai nisa na tsaya ne ma a wannan gurin. Ma'ana shi ba yawan aiki sai abin da Manzon sallama ya ce wato ayi ko yayi ko aka yi a gaban sa bai hana ba, da ba shine sunna. Qaluhu aqwaluhu wa af'aluhu wa taqriratu. Haka ana kira ga yan uwa, dukkan musulmi da ma sun ya ce neman ilimi wajibi ne akan dukkan musulmi namiji da musulma ta mata, amma mutum ya san a gurin wa zai nemi ilimin. A gurin wa zai nemi ilimin, ya gane cewar shi ilimin nan gurin wani malami ya kamata ko cancanta ya je nemi ilimi a gurinsa wanda zai amfane shi. Wannan shine kawai. Kuma wancan direction din mai Ahlari shi cancanta wato kwaikwaya mu almajirai muga cewa waɗannan malamai ne masoya Annabi, domin ai duk abin da Allah ta'ala ya ce shi mai iko ne, inna ala kulli shay'in qadirun, wallahu ala kulli shay'in qadirun, wurare daban-daban Alqur'ani. To idan mutum sai ya ga wani abu yayi girma, sai ce wani abu zai yiwu ba, to farko dai sai ya ce masa ya gaje da kudurar Allah ta'ala.
To saboda haka duk abin da ake ganin cewa wai an cika wa annabi yabo, ai wani abun wani abu ne cikin abubuwa. To kuma Allah ta'ala ya ce shi mai iko ne akan dukkan komai. Saboda haka shi musulmi, musamman na yanzu da muke wannan zamani mai haɗari, to shikenan wajibinsa ya yarda cewa in dai Allah ne ya ce zai ba da abu, to kar ya ga wato wannan abin ya yi girma ko ya yi yawa. Allah yana da fiye da wato fahimtarsa ko tunaninsa na wani abin, kuma shi Allah bai buƙata wani abin, neman masu karɓa yake yi.
Haka.
To in ya ce zai bayar, me naka? Ba naka za a ɗiba a ba wani ba, a'a, Allah nashi zai ɗiba ya ba bayinsa. Kwarai da gaske.
To haka, Jamilu Bahaushe suna na, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Kamar da kuke gani, ga mu tare da shehi wanda aka gabatar da wannan taro na murna haihuwar Sayyidina Rasulullahi, kuma taro ya gabata cikin aminci. Ga maganganu cikin bakin shehi masu daɗi. Ni kuma ga tambayoyi cikin ciki na cike, ga kuma lokaci ƙwararre. Akramakallah, a yi mana haƙuri dai, akwai wani saƙo da nake so a isar wanda zai amfani duniya gaba ɗaya.
Na'am.
Yanzu zamani ya zama na a ce duniya cikin tafin hannu, kuma malamai gaba ɗaya sun rikice, sun ruɗe, suna ta zage-zagen juna da yi ma juna radde-radde, saɓanin abin da aka gada kaka da kakanni. Kamar yanzu yadda aka yi magana cewa an gaji ahalari, idan mutum ahalari zai iya koya ma 'ya'yan mutane, da ya zaunar da su ya tisa masu wannan ahalarin, ya fi wa'in zage-zagen da zai yi, ko ya ga wani bai iya ba shi ya iya, ko wani ya iya shi bai iya ba. Wani kira za a yi ga malamai a duniya waɗanda suke ta wannan cece kucen yanzu, suke ta abubuwan da bai kamata a ga malamai a cikinsu ba?
Gaskiya ne. To farko dai, kafin a zo kan malamai tukunna, mu kanmu mabiya, mu ne ya kamata mu saita lamarinmu.
Haka.
Annabi sallallahu alaihi ya ba mu shawara, ya dora mu kan hanya tun farko, ya ce idza ra'aita shuhhan muta'an wa hawan muttaba'in wa i'jaba kulli zi ra'ayin bi ra'ayihi fa alayka nafsak, wa fi riwayatin fa alayka bi kuwisati nafsika. Yace idan kaga lokaci yayi, kaga ganin kyashi shine abin bi, kowa abin da yake so shine gaskiya, abin da ya saba ma sansa, komai kyansa ba gaskiya ba ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shuhhan muta'an kenan. Wa hawan muttaba'in, kaga wato son zuciya shine abin bi, abin da zuciyarsa ta raya masa take so, komai munin sa shine mai kyau a gurinsa.
Haka.
Wa i'jaba kulli zi ra'ayin bi ra'ayihi, da jiji da kan dukkan ma'abocin fahimta ko ra'ayi da ba da ra'ayinsa, komai munin ra'ayinsa ko fahimtarsa, shi a gurinsa shine mai kyau.
Na'am.
Komai kyawun abin da ya saba nasa, wancan mai muni ne.
Na'am.
Lai salatu ce to in ka tsinci kanka a irin wannan lokacin, to kai kai ta kanka.
Subhanallah.
Fa alaika nafsak, ka kiyaye kanka.
Na'am.
Don haka wannan dama ai fitina za ta faru ne zuwa ga wato malamai a ƙarshen rayuwar duniya, daga gare su za ta bayyana kuma a kansu za ta koma.
Subhanallah.
Su ne wato a firqud dalla.
La hawla.
Kuma dai sata ya ce a cikin irin wato hikayar ko hannun mai sanda da yake wa al'ummarsa akan ƙarshen rayuwar duniya, ya ce wani hadisi yake cewa iftaraqat yahudu ila ihda sab'ina firqatan wa iftaraqat nasara ila isnataini wa sab'ina firqatan wa sataftariqu ummati ila thalathin wa sab'ina firqatan kulluhum fin nar illa wahida Wa hum ala ma ana alayhi wa ashabi al-yawm.
La hawla wala quwwata. Na'am, amin sallam.
Ce Yahudu bayan wafatin Annabi Musa da Annabi Harun alaihi salam, kafin aiko Annabi Isa, sai ta kasu gida 71. Kowa yana da cewar shine mai addinin gaskiya, wani Attaura ta zo da shi. Wani ya saba masa, shi wato kautacce ne. Ana sai aka aiko Annabi Isa alaihi salam, sai daidaita wato al'umma akan hanya mafi hanya ɗaya tal akan addinin Islama.
Haka.
Wannan Injila ta zo da shi. Bayan ɗauke Annabi Isa zuwa sama alaihi salatu wassalam, kafin aiko Annabi Muhammad sallama, sai da al'umma ta kasu gida 72.
Na'am.
Kowanne ke yana da cewa shine mai addinin gaskiya, wani saba masa ba shi akan gaskiya ba, nashi ne akan gaskiya.
Haka.
To ana sai Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi kuma sai ya daidaita al'umma kan gwadabe ɗaya.
sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
To shi ni kuma bayan kuma ta zuwa ga Allah, kafin a tashi alkiyama, sai al'umma ta kasu gida 73. Kowa yana da shi ne akan gaskiya, shi ne akan gaskiya. Amma shi dukkanin 72 nan wuta suka nufa.
La hawla wala quwwata.
Sai ɗaya ce tal mai tafi aljanna. Ɗayan ne ita ce wahum ala ma ana alaihi wa ashabi al-yawma. To shine wato ma'aunin da Annabi ya bayar sallallahu alaihi wasallam, wani shine kowa sai ya auna kan wannan Idan ya san rayuwar sahabbai radiyallahu anhum da shi sallama, a ya suka rayu, to sai ga shi aikinsa na yanzu ya dace da aikin sahabbai ko ya saba.
ya gani. Haka.
In ya dace, to sai ya gode ma Allah, ba ƙoƙarinsa ba ne, a wani zaɓi ne daga Allah ta'ala da ɗora sa kan wannan hanya.
Haka.
In ko ya saba, to sai ƙoƙari dawo da tafiyarsa akan wannan tafiya da ya dace akan waccan wato Hanyar ƙwaya ɗaya tal, wato alfarqun najiya. Sannan kuma har yanzu wani hadisi yana cewar idan ƙarshen rayuwa ta yi ta duniya, za ka ga a cikin hadisin yana cewa, hadisi ne na Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu, yake cewa idan wato ƙarshen duniya ta yi, to za ka ga wato saɓani mai yawa, fasayara ikhtilafan kasiran. To idan ka ga haka nan, to ya ce na hore ka da sunnata da sunnar khalifofina guda huɗu shiryayyu masu shiryarwa. In ka same su ko ka same ta, to ka riƙe da hannayenka, ka ciza da haƙoranka, kar a fizge maka. Wata ruwayar cewa idan ka ga wato wannan nan ara'u sun bambanta, to ka auna da ma'auni na hankali. Fa alayka bis sawad al-azam. Duk inda ga an fi yawa, to ko baka kana da labarin ina ne gaskiya take, to sai ga wannan an fi yawa, nan ba yawa, to kai haɗa kanka da masu yawan nan, nan ne gaskiya take.
Kayya. Shehu.
Wannan darasi ɗin kaɗai ya ishe mu ma'auni a yau, sai a ga shin da masu cewa maulidi gaskiya ne da masu cewa maulidi ba gaskiya ba ne, su waye suka fi yawa?
Na'am. Shehu, muna godiya. A abu na ƙarshe, ko in ce na biyun ƙarshe, kowa ya sani cewa yau ranar farin ciki ce. Kusan mutane daban-daban Allah ya su, wani yana farin ciki idan Kirsimeti ta zo, wani yana farin ciki idan aka ce gobe za a yi hawan sallah, wani yana farin ciki aka ce gobe za a ɗaura mashi aure. Amma an tambayi Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim ya ce fa in tas'aluni an habibi wa sayyidi fa Ɗaha To yau ya abin yake wurin shehi, ya ake jin farin ciki yau a wannan rana?
Habibullahi. Ai shi isa Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya sha bamban da auliya radiyallahu anhu. Su waliyan suna cewa saboda shi ya zo ne a waɗansu wato abin nan fuka-fukai guda biyu ko tsakanin fuka-fukai guda biyu. Kowanne ɓangare ina taimakarsa, ina ƙarfafarsa. Ya zo a cikin wato zamanin khatimul anbiya wal mursalin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma ya riske ya zo kuma a zamanin khatimul awliya'i wal aqtabi wal arifina. Nan hadarar muhammadiyya tana ƙarfafarsa, nan hadarar wilaya tana ƙarfafarsa.
nan kuma
Saboda shi sa sai ya zama ya tsere ma dukkan Current ɗin yayi yawa.
wato current ɗin yayi yawa. Current ɗin ya bugo nan, current ɗin ya bugo.
Madalla, ko ina Ko ina abin nan.
Allah ya saka da Na'am.
Ƙwarai da gaske. Shi yasa ake cewa in ka tambaye ni, fa in tas'aluni an habibi wa sayyidi fa Ɗaha habibullahi mal gairu ma wa ma. Shi in ka tambaye ni shi waye masoyinka, wa kake so, waye shugabanka, sai in ce Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mal gairu, ba wani, ma ba shi wa ma ba shi, shi ni ban san wani ba sai shi.
Gaskiya ne, nan ma shehu ya badala maza.
Ya badala maza.
Allah ya saka da alkhairi.
Ce ba ma wani balle ma a so shi. Wani gun ya cewa duk wannan ya ce da Allah yake tambaya wa hal yata'atta hubbu ghairu Muhammadin wa madahu sawla mahil hamayatu wal fisqu. Yace da Allah na tambaye ku ƴan uwa, yanzu wai zai yi mai hankali ya so wani Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Yace ai ka tsaya kana ɓata lokaci kana yaban wani Annabi Muhammadu, ai wato hauka ne kuma fasikanci ne, fita ne daga cikin tsarin Allah. Sai dai wanda suka bi hanyar shi.
Haka.
Sai ce siwa hubbi ahli baiti wa sahabihi wa man kana siddiqan mata hasasal haqu, irin garin sa kuma sahabbai. Yace to sai dai san iyalan gidansa ba da sahabbansa da kuma wannan wato ita miki gaskiya lokacin da ta bayyana, fara magana sai na akwai Siddiqu, Sayyidina Umaru, Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu, sannan har ya zo kan wato shugabannin mazahibu. Yace to sai dai waɗannan soyayya su ma soyayya ce ga manzo Allah sallama. Dukkan wani bi hanya irin tashi ta koyewarsa, to an ka bi shi ma kayi wato ta'alluki da hanyarsa, kamar Allah da girman zatinsa dama cewa yi ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi wasila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Ya kuma su imani, ku tabbata kan jin tsoron Allah ta'ala, amma ku kama tsanin da zai sada ku zuwa gare ni. In ku samu wannan tsanin, ku yi muzahama, ku yi ƙoƙari akan bin wannan tsanin. In kun yi haka nan, ku samu babban rabo.
Haka. To, akramakallahu, muna godiya. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah ya sa a gama lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara girma, ya ƙara daraja.
Amin.
Albarkar wannan babban bango Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
A ƙarshe, akramakallahu, shi wannan shafi namu da ka gani, abin nan da ake cewa hanjin jimina. Akwai na ci, akwai na zubarwa.
Gaskiya ne.
Akwai abubuwan ƙwarai, akwai kuma saɓanin haka a ciki.
To, ai dama haka duniya take.
To mukan leƙa wurin 'yan tauri, mu leƙa wurin malama, mu leƙa wurin kowa. Wata ran in muka je wurin malamai, tunda an ce Mahalba malamai yaran su ne, sai in ga kamar da kunya a ce ubangida ya roƙi wani abu wurin abin. To amma dai duk da haka nan, akramakallahu, magani muke roƙo, amma dai a yi mu addu'a. Kar a ce kada malama su yi mana a tare, amma dai a yi mana addu'a duk da haka nan, akramakallahu, mu gama da duniya lafiya, sai a rahe mu da addu'a, akramakallahu. Kuma muna ƙara mika saƙon ban gajiya ga wannan hidima da aka yi. Ubangiji Allah, duk abin da aka kashe Allah ya lullunka shi, albarka sayyidina Rasulullahi. Allah kuma ya bar mu a cikin wannan rayuwa har mutuwar mu, albarka sayyidina Rasulullahi. Na'am.
To ga kai da kanka kana shakka cewar tsakanin maharbi da wai malami ko waye shugaba, da ya tabbata ko da shugaba suka ce kawai kai tsaye sai ka faɗa, ba sai ka yi haka haka ba.
Akramakallah, gudu nake kai jawrin sana ya ɗauke su ba ka a ce ba. To malam ya manta malamai, baba sai ya mana ta malama. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Mi fatiha, ayatul kursi, salatul fati.
Na'am.
Allah ya ƙarfi wannan wato tasha.
Amin saboda
ya sallallahu da abin da ka sani alkhairi Allah ya ba da fatahi.
Amin saboda Amin saboda Amin saboda Amin saboda
Allah ya ƙara mana san annabi. Allah ya bi mu tare da annabi. Allah ya azurta mu koyi da annabi. da ahalin gidansa da sahabban sa radiyallahu anhu annabihim.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim.
Amin. مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. الله لا إله إلا هو لا تأخذه سنة ولا نوم، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم.
اللهم سلمنا من المخزيات، على الخيرات، الحسنات، واغفر لنا السيئات، واغفر لنا في الحياة بعد الممات، يا ولي الخيرات، ويا رافع الدرجات، ويا رب الأرضين والسماوات، بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ورحمة خير الراحمين.
آمين. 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 آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.
الحمد لله رب العالمين. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.